Masu kallon mu, barkamu da wannan rana ta Juma'a. 27 ga watan 8, shekara ta 2021. A gurguje ga dambanan da Dogon Babba da kuma Shagon Autan Sikido. Dogon Babban shine mai jan wando daga ɓangaren arewa, Shagon Autan Sikidon kuma shine mai bakin wando daga ɓangaren kudu. Ya masu kallon mu. Shagon Autan Sikidan ne ya kashe Shagon Dogon Babba.
Wanda ba ku kawo cafa ga uban ku nan ya sauka. In ga ba ku kawo cafa ga uban ku nan ya sauka. Na gode ma Alhaji Bello. Sai da dai ana kai maka oda sa ka yi wa. Na ya tambaya da ɗan alhera Allah ya sauka garkuwa ga matawa ya kuɗi.
To, aljanin Bahagon Ɗan Kanawan ne dai da Bahagon Zamanin.
Kai, ku na kuma ko da sha ba mu kallon naku, hauka ɗaya kuka. Karama da ta yi uku uku saura biyu ga ɗari. Uku da huɗu, saura guda, saura guda. Ɗaya, biyar, shida, bakwai.
Ya! Aljanin Bahagon Ɗan Kanawa ne ya kashe wato Bahagon Zamani.
Masu kallon mu, ga mana kuma yanzu da Bahagon Ubaidu da kuma Bahagon Alƙanin Bello Ƙarami. Bahagon Ubaidin shine mai hula a ka daga ɓangaren kudu. Bahagon Alƙanin Bello Ƙarami kuma shine mai wando bulu da ja daga ciki daga ɓangaren arewa. To, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga dai. To masu kallon mu. Turmi na biyu ne tsakanin dai Bahagon Ubaidin da kuma Bahagon Alƙanin Bellon Ƙarami. Kada ku manta dai Bahagon Ubaidin shine mai hula a ka daga ɓangaren kudu. Mai jan wando daga ciki kuma shine Bahagon Alƙanin Bello Ƙarami daga ɓangaren arewa. Ya masu kallon mu, ya masu kallon mu. Bahagon Ubaidin ne ya kashe wato Bahagon Alƙanin Bello Ƙaramin masu. Ga mana kuma yanzu da Dogon Sadauki da kuma Dogon Kwalawa. Ayya masu kallon mu. Dogon Sadaukin ne ya kashe Dogon Kwalawa daga ɓangaren kudu. Masu kallon mu, ga wannan wasa nan wanda kusan kwana 2 an yi shi hamma wasan ya yi kisa tsakanin dai Malam Malam da Mikiya Dogon Inda, wanda Malam Malam ɗin ya kashe Mikiya Dogon Indan a shekaran jiya kenan. Yau kuma gashi damban ya ƙara haɗuwa tsakanin Malam Malam ɗin da kuma Dogon Indan. Mai wandon bulu shine Malam Malam daga
Kai ka taɓa ganin ɗan dambe an ba shege ne ba? Ɗaya mamma. Ɗan dambe an ba shege ne.
Malam Malam ɗin ne dai da Dogon Indan.
Ai ma wa kura. Wai a ce wai gudun faɗuwa haka. Kana arewa ai ma wa wai ka ce kana gudun faɗuwa.
Masu kallon To masu kallon mu.
Ya faɗa ta faɗa. Zaki a
To masu kallon mu, sakamakon gobe idan Allah ya kai mu, wa'annan da kuke gani wato Bahagon Autan Mamman ne da kuma coronavirus, wanda gobe idan Allah ya kai mu, wato ranar Asabar 28 ga wannan wata, za su buga wato wasan ƙarshe na final na gasar cin mashin, wanda kimanin kuɗinsa ya kai kusan 300,000 da wani abu. Wancan satin an yi wasan babu kisa, amma gobe wannan ƙungiya ta Young Traditional Boxer Association Katsina State of Nigeria, wato reshenta da ke nan jihar Katsina, gobe za a buga, za a fafata wannan wasa idan Allah ya kai mu. Jagoran ƙungiyar ya ce in ya yi kisa to shi kenan, in ko bai yi kisa ba wannan babur ya fasa bayarwa. Kaka ƙara kaka. To masu kallon mu, ku dai biyo mu dai gobe idan Allah ya kai mu, mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Sai kun zo. To masu kallon mu, wannan coronavirus ne da Bahagon Autan Mamman, wanda gobe idan Allah ya kai mu za su buga final ɗinsu.